Yi magana da ta malama kan cewa lallai ta ba mu rana wanda dai mun sani wannan ba shi ne mafarinta na zuwa nan, kan cewa ta ba mu rana yadda za a zo kuma a ɗan gaya mana wasu kalmomi game da abin da ya shafi addini, a tunasar da mu, wanda kuma tunasarwa yau aka ce mutum ɗaya ya ɗauki abin da ya saurara ya je aiki da shi, to malama kullum za a rubuta mata lada a kai. Duk lokacin da wani ya ɗauki wani abin da ya saurara, ba gurin malama ba, kowane malami ya karanta, za a rubuta lada ga dukkan wanda ya aiki da abin da ya zama to malami ya karanta. To alhamdulillah, malama ne kowa ya santa, ta jima tana gwagwarmaya ga yin abin da ya shafi karantar da addini da faɗakarwa da jawo hankali na yadda za a samu ingantuwan rayuwa mai kyau a nan duniya da kuma ranar gobe kiyama. A samu kyakkyawan zamantakewa a gidan aure, hakan zai bayu a samu kyakkyawan tarbiyya wanda yake na abin da za a haifa. Ganin haka muka ga cewa lallai lokaci bayan lokaci muka gayyace ta domin mu ma a nan wanda sabon anguwa ne, amma dai mu samu mu rabauta da irin abubuwan da take ɗauke da shi na alkhairi. Muna fata malama Allah ya ƙara shiga cikin lamarinta, Allah ya saka mata da alkhairi cikin dukkan abubuwa da ta sa gaba, Allah ya taimake ta. Ga dukkan wanda suke social media suke abubuwa ne sun ga irin karatuka da take yi, da ma wanda wani lokaci kan je gida ko su kira, ba ta ƙin ɗaukan waya, matuƙar dai tana firi tana da lokaci, za ta kira ta ji damuwanki kuma ta ba ki shawari akan abin da yake shi ne mafi dacewa. Wanda ni wannan ina ƙara godiya na matuƙa sosai akan irin yanayin yadda ita malama take ba ni muhimmanci sosai. Duk wani abu da ya taso, in na shawarin ne ni ma zan kira ta, in ma a'a na nasiha ne zan kira ta, ba zan taɓa mantawa ba. Ko abin da ya taso na aure a unguwar nan, na kira ta, ta zo kuma har gida muka zo muka zauna aka yi, kuma an samu nasara da yardan Allah. Suna zaune lafiya ƙalau a gidan mijinsu yanzu haka. To wayannan abubuwa ɗin duka malama tana iya bakin ƙoƙarinta. Allah ya saka da alkhairi. Kuma a kullum ta zo ba zan kushe ba, ina ƙara godiya na matuƙa sosai akan ayyuka na alkhairi da ta mana a wannan makaranta namu na Islamiyya. Wallahi ba zan taɓa mantawa da wannan ba. Ajujuwan mu a baya, cikin yardan Allah, ya ta rufa mana su. Ƙofofi, ta ba mu kuɗi aka saka ƙofofi da wasu ayyuka dai masu tarin yawa. Dai Allah ya saka mata da alkhairi. Allah ya biya mata buƙatunta na alkhairi. Allah kuma ya ƙara shiga cikin lamarinta. Wanda insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba, zan miƙa abun magana zuwa ga ainihin ita malama domin mu ga cewa menene ta riƙo mana na tsaraban mu. Da topic ɗin guda biyu ne, amma duk wanda malama ta ɗauka daga cikin topic ɗin guda biyu, ala ayyi halin muna maraba da shi insha Allah ta'ala. Ina roƙon Allah, malama, Allah madaukakin sarki ya miki jagoranci wurin faɗan daidai da kuma yin aiki da daidai. Kuma a saurara ɗan uwa don Allah, banda surutu, banda abin da yake ba daidai ba. Duk mai tambaya rubutawa za ta yi, rubutawa za ta yi, ba wai an gama malama yana tambaya, a'a, ba wannan za a yi ba. Masha Allah, Allah kuma ya ba mu ikon sauraro, ya ba mu ikon yin aiki shi. Wa alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. ‘Yan uwana mata masu kima, masu daraja, masu martaba, Da 'ya'yanmu masu albarka, Allah ya sa a gama lafiya, wanda muka kasance a cikin wannan masallaci, a wannan makaranta kuma mai tarin albarka. A yau da ikon Allah, Sha'ban yana 16 ko 7? 16. Yau Sha'ban yana 16, hijira tana da shekara 1446, wanda ya yi daidai da 16, daidai da kamar fa Sha'ban 17 ne yau. Sha'ban 17 ne. Sha'ban yau 17 ne. A February ne a 16. Yawwa, wanda ya daidai da 16 ga watan February, watan wata biyu, a shekara ta 2025 miladiyan Annabi Isa alaihi salam, idan hakan ya inganta. Ina mana sallama, sallama irin ta addinin Musulunci, ina cewa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar da malam ya faɗa, mun yi suggestion topics guda biyu, amma dai so long as ina gani ba, topics ɗin wani zai iya shigan wani, ba matsala. Shi malam topic ɗin dama da ya suggestion shine auren mu a da da yanzu. Ni kuma dama sai na yi akan, na magana ne akan taɓarɓarewan tarbiyyar mu na yanzu. Mun gane? So idan muka ɗauka mun san aure shi yake haifar da tarbiyya. Haka ne? Aure shi yake haifar da tarbiyya. Because idan ba dan auren ba, ba za a haife mu ba, mu yi alfahari da auren har mu su gane yadda ake tarbiyya. Mun sani cewa da uwa da uba su ne sila na tarbiyyar 'ya'ya mai kyau. Don wayannan 'ya'yan sun zo duniya ba su san dalilin da za su suka zo duniya ba. Sannan mun san contract ne tsakanin uwa da uba da ya kawo su wannan rayuwa da muke ciki. So idan sun gyaru, mun san cewa akwai tubalin tarbiyyar iyaye. Saboda haka zan ɗauka daga aurenmu na da ɗin, kamar yadda malam ya faɗa, aurenmu na da da aurenmu ya yanzu, irin yadda aka samu bambance-bambance, bambance-bambancen da ya zamo yana taɓa al'umma, yana taɓa abincinmu, yana taɓa suturanmu, yana taɓa rayuwanmu, yana taɓa maƙota, ya taɓa wurin ayyukanmu, ya taɓa sana'o'inmu, ya taɓa duk wani abin da muka sani. Wallahi, taɓarɓarewan auratayyarmu na yau ya taɓa komai da komai, wanda ya zame mana tashin hankali. Muna ganewa? A cikin wannan yanayi, dukkanmu kusan masallacin nan gaba ɗaya, banda 'ya'yanmu da suke baya, kusan dukkanmu muna da aure. Kusan dukkanmu muna da aure. Kin sani, na sani. So abin da za mu ɗauka shi ni abin da nake farin ciki da shi shine, alhamdulillahi, social media in sana kaiwa inda ba mu zata ba. Sa'annan maza, mata, abin da zai baku sha'awa shine programs ɗin da muke, wallahi har wa'anda ba musulmai ba kallo suke yi. Har waɗanda ba musulmai ba kallo suke yi. Tunda muna rayuwa ne a cikin environment ɗin da akwai musulmai da wanda ba musulmai ba. Cikin ikon Allah muna samu har su ma karan kansu da yawa sun yi sha'awar musulunci, sun shiga musulunci, sun gane cewa ashe musulunci yana da wata romo. Kafin ɗora, na san wacce take so ta yi aure, ta aure wani musulmi, bata yadda ta yi auren ba, bata yadda ta yi auren ba. Wani ɗan majalisa ya kira ni daga Abuja, da ya kira ni sai ce ta yi zaman Dubai, sai ta dawo, da ta dawo nan ta dawo aiki nan, sai ta ga bambanci tsakanin zamanta a Dubai da kuma zamanta a Najeriya. Sai tana son wanda zai mata explanation menene bambancin musulman Dubai da musulman Najeriya. Muna ganewa? Wannan da fata yana zai shiga miki kunne ki gane me nake nufi kafin mu dora komai. Menene bambancin musulman Dubai da kuma musulman Najeriya? Sai shi kuma mutum yana neman wanda zai mata bayani ta gane saboda bata jin Hausa. Yar kudu ce, bata jin Hausa. Now, da na sai ta ce dan Allah tana so ta tambaye ni, ita kan abin da yake tsoratar da ita a musulunci, musuluncin nan ba wani abu a ciki ne sai kawai kisa kisa. Ta ce, na ce me yasa ta tambaye ni wannan da magana? Ta ce waɗannan mutanen da suke Boko Haram, kidnapping, bandits ɗin da suke fama, da suke ta Allahu Akbar, za su kashe mutum su ce Allahu Akbar, za su ƙona mutum a motar su ce Allahu Akbar, za su tare kayan mutane su ce Allahu Akbar, komi Allahu Akbar. Sai ta ce min Allahu Akbar ɗin nan ba abin da ake nufi da shi Allah is great ba ne? Sai na ce mata eh, Allah mai girma? Na ce eh, Allah mai girma haka ake nufi. Ta ce to me yasa suke haka? Sai na maida ita baya. Sai na ce ke a matsayinki wanda kike Christian, kin san cewa Allah subhanahu wataala ya halarci wuta kuma ya halarci aljanna. Kin san wannan? Ta ce ta sani. A cikin mutane duk halittar da Allah ya yi na ɗan adam akwai mutane iri biyu, akwai masu kirki, akwai marasa kirki. Haka ne? Ta ce in eh. Na ce a inda ake bishara a churches akwai masu cocin gaskiya, akwai na ƙarya.
Haka ne ko babu? Ta ce haka ne. Na ce kuma duk mutumin da ya san abin da yake yi na gaske ne, zai zauna a jeji ya sha wahala, suturansa mai datti, ba zai ci abinci mai kyau ba, ba zai iya mu'amala mai kyau ba, yana zama a jeji? Idan na gaske ne, ai akwai masallatai a gari, sannan akwai mutanen kirki a gari wanda suke Allahu Akbar din a cikin gari, daidai suke da wannan? Ta ce mun ba daidai suke ba. Na ce to haka ne. Na ce that's just a simple example da zan baki, wannan shine. Muna ganewa? So idan kika zo, wannan yana nuna miki cewa ɗabi'ar ki da zaki na kirki a rayuwa yana fita waje, mutane suna gani. Mu ɗin nan wallahi billahi sau tarin yawa ina faɗa, in ba dan musulunci addinin Allah ba ne, da halayyar mu da yawa da mun daɗe da koran mutane a musulunci. Da mun daɗe da koran mutane a musulunci. Wannan yana gaya miki lokacin da kike tafiya na kike cin cingom, kike bazar bazar, kike abubuwan da kika ga dama din na titi, kike abin da kika dama. Ki sani cewa mutane suna kallon ki, maƙotanki, danginki, ƴaƴanki, mijinki, dangin miji, danginki, duk suna kallon ki. Saboda ke role model ne, role ne na society. Wannan ne muka kasa ganewa a matsayin mu na mata har gobe. So wannan dai kawai na ɗan yi wani shimfiɗa ne saboda mu gane abin da za mu ɗora a kai mu gane. Malam ya yi wani a wannan topic ɗin da ya faɗa, auren mu a da da yanzu. Ni yanzu na fi 50. I'm over 50. Na fi 50, na fi 50. Muna ganewa? A wannan shekaru nawa na san lokacin da nake karama irin mutane da aka yi aure, sai mu ɗauka mu gani. Cikin matsalolin ko kuma cikin alkhairai da aka samu a da, a aurarrakin da, muna da nema, yadda aka yi neman aure a da. Biyu, yadda aka yi bukukkuna a da. Uku, yadda aka yi zamantakewan auren a da. Na huɗu, yadda aka yi haihuwa da yadda aka yi tarbiyyar 'ya'yan a da. Na biyar, akwai darajar sanin darajar iyaye. Na shida, akwai ciyar da halal. Na bakwai, akwai mutuntawa. Na takwas, akwai kunya. Na tara, akwai nisantar mazaje, lokacin da an nisantar da mata daga mazaje. Na 10 shine haƙuri. A wannan kawai zan yi magana. Muna ganewa? Saboda time ɗin. Domin za mu yi magana ne akan na da, kuma mu yi magana akan na yanzu, mu ga inda matsalar take. Dalili da yasa na ce zan yi wannan despite ga yara, zan yi wannan saboda ko ‘yarki mace, ki gane guduma wanda zaki bata ta inda matsalar take, ki gane inda zaki tsare ta, ki gane kuma matsalar da aka samu a yanzu inda zaki ɗamara, ki san inda aka fito. Idan muka ce za mu zauna irin yanayi na auratayya da muke ciki, mu zauna kawai mu zuba wa kawunan mu ido, to gaskiyan al'amari akwai matsala. Akwai matsala. Kuma wallahi sai kin daure, sai kin jajirce, sai kin san me kike yi. Idan ba ka ba, da ban zauna a wannan kujerar yau ba. In don ilimi ne, in don ilimi ne, kun san dai ba zan yi son zauna a nan kujerar ba, ba don zama ba ne. Amma ni abin da nake shine dan shawarwari nake zama a kan nan, kuma ban rena abin da Allah subhanahu wataala ya bani ba, saboda mu gudu tare mu tsira tare. Tabbas idan mu iyaye ne, wataƙila akwai baiwan da Allah ya mu bai yi ma wasu ba. In na yi amfani da wannan baiwan, wataƙila za a iya ceton mutane da yawa, al'umma. Wannan shine dalili. Amma ba dan Juwairiya ta san komai ba take zama a wannan a kujerar nan. Mun gane wannan? So abin da nake so mu sani shine a nema a musulunce yaya aka ce a yi nema, sai mu duba al'adarmu yadda da yake solid bai taɓu ba, me ya faru? Mu ga da mutanen da da ya yanzu da aurarrakin mu na da da na yanzu, menene aka samu ci gaba a ciki, menene aka faɗi? A da lokacin mun san dai musulunci ya ba mu dama idan mace ta kai mace, misali, ana tsare mutuncin mace da kimanta da martabarta. Ya ake a tsare? Ba za a aike ta, ba a aikanta da daddare. Mun gane wannan? Ba a aikanta da daddare, mace ba za a aike ta unguwa da daddare ba, ana tsare ta. Lokacin iyaye saboda suna tattare ki saboda ki zama mace ingantacciya wanda za a aure ki lokacin, hatta bacci idan kina yi, uwa za ta bi ki kan gado ta gyara miki kwanciya, ba za ta taɓa kwanciya ta yi bacci ba, saboda ta san Allah ya sa miki wani halitta na al'aura a jikinki wanda idan aka taɓa shi an taɓa mutuncinta har abadan abada, za ta mutu da wannan baƙin cikin. Wannan mutuncin kuma zai bibiye ta, ya bibiye 'ya'yanta, ya bibiye 'ya'yanki, ya bibiye zuri'a gaba ɗaya. So ba ta iya bacci, za ta tashi da daddare ana bacci amma tana bibiya kin kwanta ko baki kwanta ba. Sa'an nan a lokacin babanki, babana, iyayenmu a lokacin za ki ga idan sun da ƙofar gida ɗaya ne, lokacin ana polygamous, ƙofar gida ɗaya ne, muna ganewa, ƙofar gida ɗaya ne. Idan aka shigo akwai mai rufe ƙofa da time ɗin dama zai dawo bayan isha'i, kowa yake dawowa gida.
Lokacin za a kulle ƙofa, idan aka kulle ƙofa kowa ya shiga, dan ba mutuncin iyayenmu na da ba ne a ce an ga namiji a waje ƙarfe 9, ƙarfe 10, me yake yi in ba aikin gadi yake yi ba? Mun gane wannan? Idan ba aikin gadi yake yi ba, ƙarfe 9, ƙarfe 10, me yake yi a waje? Lokacin akwai kunya, ba zai fito ba. Saboda haka iyayen ma mun gane suna da mutunci, suna da kima, suna da daraja. A lokacin za a tura yarinya, za a tura yarinya, ku je gidan su wane, juma'a juma'a za a je ziyara. Haka ne? A juma'a juma'a za a je ziyara a yi sallama. Wacce mun zo gaida gwaggwawa ne, mun zo gaida mamawa ne, mun zo gaida yaya wacce kaza kaza, haka za a je. A lokacin juma'a za ki ga za a ba da goro, za a ba da turare, za a dan ba da sweet, za a dan ba da wai ana bibiyar ki. A lokacin bata taba sanin ma me ake nufi da saurayi ba. Muna gane wannan? Tana tafe su a lokacin saboda tarbiyya irin na da, uba idan yayi magana, misali yayi magana ya ce wannan yarinyar ina son ta, an yi kamu. Muna ganewa? An yi kamu. Mun san a musulunce uba zai iya nema wa ɗansa mace. Haka ne? Haka ne? Uwa ma za ta iya ba da shawara, ba ta nema ba, za ta iya ba da shawara wa mahaifin, don shi yake da ƙarfin mulki ya ba da ‘yarsa. Za ta iya ba da shawara ga wacce saboda ɗabi'unta, shi ma ya binciki kuma a tabbatar a ba da aure. Haka ne? Abu na biyu, namiji zai iya ganin yarinya ya ce yana so, abokinsa zai iya recommending masa wacce wanda ya ga halayyar su iri ɗaya. Haka ne ko ba haka ba ne? Yarinya za ta iya ganin saurayi ta ce tana so, amma gaskiyan al'amari a da percentage ɗin bai kai namu na yanzu yawa ba. Saboda kunya irin nasu na da, su mace ba ta iya buɗan baki ta ce tana son namiji, don to as of then kamar abun kunya ne, ba za ta iya ba. Mun gane wannan? Ba za ta iya ba, ko da tana so ba za ta iya ba. Sai dai watakila idan ta zama kusa da mahaifiyarta ko kusa da ƙawarta, a yi wani style da za a faɗa, a yi wani style da za a faɗa, amma ba wai ta faɗa karara ba saboda kunyansu as of that time. Mun gane wannan? To idan aka zo saboda wannan yadda ake saki ki tafi, lokacin mun san duk hijabin nan da muke sa babu wani hijabi lokacin. Haka ne? Amma akwai zannuwa guda biyu wanda culture mu na Hausa Fulani wanda bai saba da addinin musulunci ba, ana sawa a gyara kuma a tafi. Haka ne ko ba haka ba ne? Lokacin idan aka je, in aka je zaki ga ana magana, ana magana. Idan ta kai aure ana sani za ta je islamiyya a ƙofar gida. Idan ba a ƙofar gida ba, sun san inda suke zuwa islamiyya da allanta. Da allanta za ta je makaranta, amma to wani level, saboda tsoron da iyaye suke akan kar yarinyar nan ta lalace. A lokacin iyayenmu da muke gani kamar ba su da ilimi, suna da wani ilimin da ba mu da shi a wannan zamanin. Ita idan yarinya, abin da yasa suke bibiyar gado su je su ga, akwai kwanciyar da mace za ta yi a gaya miki tana da sha'awa. Na faɗa, na sake na faɗa, a da za su iya gaya miki idan mace da take da fitina. Za su iya gaya miki hannu yatsun mace da take fitina, yatsun kafanta, duk wannan za su iya gaya miki. Su kalla mace wanda fitinanniya ne, za su iya gaya miki wace ce wannan. Iyayen da Allah ya musu baiwa, in aka samu tsararru daga cikinsu wanda suka lalace, har za su iya gaya miki, ce miki wannan matan tana warin maza. In har akwai dattin namiji a jikinta, wallahi iyayen da za su iya tracing, saboda tsabaragen baiwar da Allah ya musu, ba fa ilimin lokacin. Kun ga mata na ɗaga kai ko? Saboda tsabaragen sun zauna da kakanni, sun sani. Mun gane wannan? To a lokacin a irin wannan neman, idan aka zo da mutunci za a zo, ita yarinya batta da zaɓi lokacin, shi ma bashi da zaɓi, domin suna mutunta iyayensu, suna kimanta iyayensu, suna daraja iyayensu. Muna gane wannan? A lokacin su sun sani iyayensu ba mutanen banza ba ne. Wallahi a cikin nan majority akwai wanda aka musu wannan auren. A cikin akwai ko? A nan akwai, kun sani, a kuma ba ku zauna lafiya ba? Saboda iyayenmu lokacin abin da suke yi shine za a duba shi, an san yana da sana'a, yana da sana'a, ba ɓarawo ba ne, ba mazinaci ba ne, ba lalatacce ba ne, ya san darajar na gaban shi, mutunci da kima da komai ya sani lokacin. Muna ganewa? Sai a ce a'a, uwa za ta zo ko uba zai zo, da Allah wane, kaza kaza, an yi ma wacce miji ne? A tambaya mutunci, an yi mata miji ne? A'a, ba a yi mata miji ba tukunna. Da ina so ne idan ba a mata miji ba in turo yaro na wane, idan sun sasanta a yi musu aure. A'a, ba matsala, ba matsala. Ba zai ji kunya ma, ba zai iya magana ya ce masa a'a ba, ba zai iya ba. Mun gane wannan? Saboda abin da suke dubawa lokacin ba kuɗin ake dubawa ba, mutuncin ake dubawa da kuma abin da za a haifa a lokacin, abin da ake dubawa kenan. Mutunci ake dubawa da abin da za a haifa da abin da za a bari a baya, da kuma ana duba future terms ɗin rayuwar, me zai haifar a nan gaba, abin da suke dubawa kenan. Mun gane wannan? Idan aka yi wannan, in wannan ba a yi ba, idan wanda ya ganta ya ce yana son ta, zai iya zuwa ya ga baban shi ya ce na ga yarinya. Wannan muna maganar iyaye kenan.
Na an tsallake ga iyaye, sai wanda zai gani kuma ya ce ni ina son ta. Mun gane wannan? Ya ce ina son ta. Idan ya ce yana son ta, za a tura sai a ce a bashi izinin nema. Zai shigo gidan a lokacin, ban san ko a cikin ku ana akwai wacce aka mata ba. Za ki ga an kawo kwalla, na gani ina so. Haka ne? Kwalla za a kawo, wani lokacin ƙwallon sun fi 10 ma. Za a kawo aje sunansa, na gani na so. Iyayen da Allah ya musu albarka, saboda tsabar ragen ba su da kwaɗayi. Yadda aka kawo ƙwallon nan aka ajiye, haka za a ajiye shi har ran da aka ta zaɓa miji. Su abun kunya ne a da a ce ka ga yarinya kana so, ka zo bazar bazar ka sake dogon baki a gidan su, yarinya ana ta maka abinci kana ta bazawa kana ta ci. Su abun kunya ne. Haka ne ko baka ba ne? A'a, abun kunya ne ya zo ya baze, sai dai ya kawo, sai dai kiga idan za a yi sallah da ɗan guzurinsa ya kawo wa yarinya guzuri, yana nuna bajinta dan ya tabbatar yana mata zaton alkhairi, ga kamun kai. Idan an zo hira za ki gansu a mutunce, ana wannan hiran a mutunce, kunya kamar zai ɗauke ta, kanta a ƙasa saboda soyayyar ta asali ne, ba ta iya ɗaga dukkansu na ba za ta iya ɗaga ido ta kalla wani ba. A lokacin da aka ɗeban mata a gida, lokacin da aka ɗeban mata a gida, idan ya zo sai a kira ta, sai a ce to yanzu a cikin waɗannan ɗin da suka zo mutum biyar, mutum na wannan, wa kike so a cikinsu? Baban ba za ta iya buɗan baki ta yi magana ba saboda kunya. Mun gane? Sai ta fara a ce wane ta yi haka, wane ta yi haka. Ran da aka zo wanda take so sai ta yi shiru, ba za ta ɗaga kai ba. Kuma duk wanda suka zo neman ta a lokacin, wanda suka zo neman ta a lokacin, dukkan su nan da kuka ga sun zo neman ta a lokacin, kowanne sai da aka yi bincike a kansa, ba mutumin banza a cikin su. Ko ɗaya babu mutumin banza a cikin su, dan baban ya san su, dukkan su ya san su. Idan yayanta ne ya san su, idan marikinta ne ya san su, dukkan su ya san su. Saboda haka ba zai ce a'a wannan shine a'a. Idan aka ce kina son wannan, wani za ta karkaɗa kai, kina son wane, ta karkaɗa kai. Idan aka zo wanda ake so, ana cewa kina son wane, ta yi shiru. Kina son wane, shiru. Kina son wane, shiru. Baban zai yi baki uku sai ce to tashi abinki, Allah ya miki albarka. Muna ganewa? Tashi abinki, Allah ya miki albarka. Ya san wanda take so. Haka ne ko? A musulunci me aka ce? Shirunta shine amsarta. Sun yi amfani da musulunci ko ba su yi amfani da musulunci ba? Shirunta shine amsanta. Budurwa, shirunta shine amsanta. Haka suka yi a lokacin. Idan aka tashi aka zo aka tafi, bayan nan an gama an yi komai, za a zo a yi maganan bikinta. Tun ran da aka sa bikinta, amfanin ƙawayenta kenan. Tun ran da aka sa, kafin da yanzu na ƙawayenta tukunna, shi namijin ba za a taɓa yin maganan neman aure ba, ba za a yi maganan neman aure ba. Daga an gan shi ya fara datawa matsayinsa na ɗa namiji, za a duba a ba shi kaza kiwo. Iyaye duk suna, ko wata gwaggon shi ta zo la Muhammadu fa ya fara girma, ta kawo mishi kaji, ko wani kawunsa, ko wani makota, ko waye, za a kawo mishi kaji. Ba ci da kwaɗayi irin na yanzu za a ci kajin nan ba, a'a, za a bar kajin da ya kiwo. In aka ga gaji sun bunƙasa sun yi kyau lokacin, sai a ce to shikenan, tunda kaji sun bunƙasa sun yi kyau yanzu, a bashi me? A bashi akuya. Sai a bashi akuya. Ana monitoring akuya, ana monitoring akuya yayi, sai a bashi rago, a bashi tinkiya, can a bashi saniya. Daga nan za a je a kai shi gona, za a kai shi gona, ya je baban yana gona, yana gona, za ki ga ya gona. Majority ku je ku tambaya, iyayenmu na da, iyayenmu na da su suka gina ɗakunan da suka zauna. Abu Khadija da yake gabana, shi ma shi ya gina ɗakin da ya shiga, gashi na gabana. Wallahi, ɗakin da ya yi aure da hannunsa ya gina shi, gashi a gabana. Ɗan zamani ne ko ba ɗan zamani ba? Saboda iyayensa mutanen da ne, kuma sun ba shi tarbiyya irin na da, da hannunsa ya gina gidan da ya shiga. A je a ɗebo ƙasa, a yi blok, a yi waye, ya gina shi. Wannan zai zama, ya sa ka zama mutumin kirki, ka san zafin kanka, ka san zafin nema. Mun gane wannan? Majority ku tambaya, baban dama yana da filinsa. Rabawa zai ce wani ka kusa aure, ga wuri ka gine, da kanshi zai je ya gyara, ya gina, in ɗaki ɗaya ne, in ɗaki biyu ne, daidai abin da ya bashi. A gonan da zai yi wannan zai samu. Saboda haka su ba su san zaman banza ba. Ba san zaman banza ba, dan suna bibiyan mutunci ne da kima da abin da zai tsare musu kima da daraja a rayuwa, shi suke bi, ba zaman banza ba. Ba zaman banza ba. Mun san a lokacin ko sallah aka je karatun Qur'ani ake yi a lokacin, yara sun tafi, ake yi? Sai ka ga wani ya kawo kuli-kuli, an kawo masa, an kawo kosai, dan ana neman Allah ya tsare mu daga sharri da masifa. Haka ne? To an sa aure. Lokacin da aka sa aure, dan girman Allah, wayanda kuke nan, don girman Allah, lokacin da aka sa aure, kin ɗauki anko kin kai wa tela da kanki? An kai?
Ƙawayenki, ran da aka sa aurenki, an ce an sa ranan aurenki, ai kin daina fita kenan. Haka ne ko ba haka ba ne? Kin daina fita kenan, kwata-kwata kin daina fita. Dalili, yaushe za ki je hanya ki gamu da dangin mijinki? Saboda kunya irin na mutanen da, ba za ki, saboda kin san kina da mutunci. An sa miki ranan aure, yaushe za ki fara fita bazar bazar a titi? Ba za ki ba. So a wannan lokacin idan an zo, kawai abin da za a ce shine an sa mata, to ƙawayenki su suka take in charge lokacin. Iyaye za a zaunar da ke, za a miki abubuwa da za a baki, a baki abinci ki ci ki ƙoshi sosai. Akwai siyaya, akwai siyayinki wanda dama nace ana aure a zauna a gida ɗaya ko matan wanki tana nan, a matan ƙaninki, matan kawu, waye waye a wurin kullun dama kina nan, zaki mata shara, wataƙila kanku ya zo ya so ɗaya ko kuma kuna mutunta tare, sai ki ta mata shara, ki mata shara, ki mata wanke wanke. A wurin kike koyan aiki. Ba kya fita. Ran da kika ji mutane ma sun zo, dan kar a ce la ga amaryar da za a yi kaza, sai ki gudu ki shiga ɗaki nan da nan ki buya. Ki gudu ki shiga ɗaki nan da nan da buya, a gyara miki kaya, a miki duk abin da za a baki na abinci a ciki. Ba uwar da za ta ce miki wannan maganin mata ne. Ke dai kawai ana ce sha wannan, gyara wannan, gyara tafiyanki, zauna da kyau, kar ki buɗe kafa, kar ki zauna a ƙasa. Ga ruwa. Iyayenmu, ni har na tashi ina ganin akwai butan ƙarfe akan kaskon mamana. Akwai butan ƙarfe a kaskon mamana, yana na wurin. Muna ganewa? Idan aka zo biki, za a yi biki, kukan nan da kike yi, ina ma za ki ɗaga kai har ki kalla mutane. Kina baza kuka, ana kukan nan, an zo an kai ki, an sa miki suturan nan, mamanki tana kunya, ba za ta iya ganin ki ba, ta ce miki kaza ba. Sai dangin uba, dangin uwa. So mamanki ba za ta taba zuwa ta ce za a yi biki ita ce kan gaba ba. Wata uwa ta gaya mun ita ina ne lokacin da mamanta ko kakanta ita ne ta yi gaba. Ana wannan tana kunya saboda tana nuna ma 'ya'yanta cewa wayannan ƙannan nawa ko yayan nawa iyayenku ne. Ko ina da rai ko ba ni da rai, su za su riƙe ku. Saboda haka ragamar bikin gaba ɗaya ita uwar kunya take ji ma a ganta yau a nuna ta a ce uwar ne. Sai dai ta ce ga iyayenku nan, su ne iyayen, su za su ɗauki ragamar biki su yi komai. A lokacin kayan auren da za a kawo, daidai abin da aka kawo na kayan auren, haka za a sa mata albarka, a yi ta albarka, ana roƙon Allah subhanahu wataala ya tabbatar da alkhairan da yake cikin wannan auren, sharrin da yake ciki Allah ya kawar. Daidai gwargwado. Wani lokacin zaki ga zannuwa ma wani iri, amma ni ana ta Allah ya albarka. Wannan ya buɗa ce kai Allah ya albarka, Allah ya albarka, Allah ya sa gama lafiya, yarinya ka tayi goshi. Saboda su bakin su alkhairi yake faɗa ba sharri ba. Dan ana son auren ya alkhairi, wani lokacin zaki samu kayan ma ba za a kawo ba, wani lokacin sai dai a kulla shi a dan kwali, wani lokacin a fantimoti, wani lokacin a haka za a kukula a kawo, amma dai sun san darajar juna da kiman juna da martabar juna. Kuma a lokacin ba a duba wani abin da kawai ake duba shine nagarta. Nagarta, in Allah ya sa kin faɗi gidan masu kuɗi, falillahi alhamdu. In kin faɗi gidan garsu, abin da suke duba kawai nagarta, wanda yake da abun yi. To kun gani, su ne wanda ba su da addini sosai, ilimin babu sosai, amma sun bi faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ya mashar shabab laman istata'a minkum alba'ata, ya ce fa tazawwaj. Ya ku taron samari, ga wanda ya samu iko a cikin ku yayi aure. Kun gani, an koya musu wannan ikon, an ba an zama da su mutanen kirki. Abokanai suna nan ana ta fama za a kai ta ɗaki. A lokacin da aka kai ki ɗaki, za a zo a yi buɗan kai. Haka ne? Majority mun san Hausa Fulani ana buɗan kai. Buɗan kai, abin da ake nufi da buɗan kai, kun san na gaya muku cewa daga an sa aurenta ba ta fita. Haka ne? Ba ta zuwa wasan dandali, lokacin ana wasan dandali ba ta zuwa. Haka ne ko? Daga an sa aurenta to ta daina fita. Idan ko ta daina fita, kun ga da yawa ma ba su san waye Muhammadu zai aura ba, waye Hassan zai aura, waye Jamil, babu, ba sani ba. Haka ne ko? To a wannan lokacin idan ta zo, ita kuma tana zuwa daidai wannan lokacin, sai a zo za a yi buɗan kai. Buɗan kan nan da za a yi, za a buɗe ne wa dangin babanta da dangin mamanta su ga wace ce. Haka ake buɗan kai yanzu? Kun yadda akwai bambanci? Dan Allah, mun yadda akwai bambanci? Tana hakanta a ƙasa, ba za ta iya ɗaga ido ta kalla wa kanta na ƙasa. Muna ganewa? An yi buɗan kai, an kaita. Ana kaita tukunna, akwai lokacin da ake, lokacin da uwa da uba gabansu na faɗuwa. Gabansu na faɗuwa don a tabbatar da yarki budurwa ce lokacin. Su ba su yadda a ɗauke ki a kai ki a lalace ba, a bar musu abin kunya. Me ake yi? Sai a ɗauki farin kyalle a kai wa mijin. Haka ne? A kai wa mijin. Idan ya yi mu'amalan farko da ke, za a ɗauki wannan kyallen. Muna ganewa? Da lokacin da ake wannan, kullum kina tara budurcinki. Haka ne?
Haka ne ko ba haka ba ne? Saboda an san wannan, kullum kina yawan tara budurcinki, kar a samu matsala, domin abun kunya ne. Kawai za a ce ba same ki budurwa ba ne, ko da matsala aka samu. Dan ba su san wannan ba su. So idan aka ɗauki kyallen nan aka ga jini a ciki, za a ɗauka ne a kai gidan babanki, a kai gidan baban shi, a kawo kajin nan lodi lodi. Ai ta murna, barka, a zo ana ta gaida mahaifiyarki, ana gaida mahaifinki. Barka, tarbiyya ta yi, Allah ya sa a gama lafiya, Allah ya wa zuriya albarka. Kai, tarbiyya akan wannan jinin da aka gani a farin kyalle, an dinga zuwa gidanku aure kenan, an tabbatar da tarbiyyar gidanku a daɗe ne. An dinga zuwa gidanku kenan ana neman aure, da an tabbatar da tarbiyyar gidanku ya haɗu, an samu ƴarku ta fari ko ƴarku ta biyu, an same ta budurwa. Ana zuwa sai ki ga ta kawo kaji, ba kya fita ɗaki, za a turo wata baba ta zo ta taya ki, ta zo ta miki jinya, kina shan ruwan zafi, kina shan kunu kamar kin haihu, ana miki farfesun nan da daddawa, ana baki maɗin nan kina sha, ana ta fama. Mijin yana fita a gari yana banga, matarsa budurwa ce, yana banga, yana bare banga ba, kuɗinsa ba a banza ba. Yanzu ki fito ki yi mana 'yan matan mu in sun isa. Ina ne ya ta yi? Ba akwai ana ɗinki asibiti ba yanzu, ba mu gani ba? Sai ki je ki ɗinka ki da munafuka, ki ganta munafuka. Allah, muna ganewa? Mu saurara. A lokacin kina iyayenta, mamanta ita sallah tana gode wa Allah. Na gode wa Allah, na ta gode wa Allah. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillah, ta gode wa Allah. Fargabanta ya sauka, alhamdulillah an ga yarta, lafiyar ta kalau. Wannan kuma sai a ci gaba da zama. Zaman da ake yi lokacin, zaman da na yi magana kan zama ko? Zaman da za a yi lokacin, wani irin zama ne? An karantar da ke cewa komi zaki sai kin nema izini. An gaya, dan dama babanki yana da daraja da kima da martaba. Babanki dama mai daraja ne da kima, saboda uwarki bata san ba ta shiga ɗakin babanki da rashin kunya kina gani. Baki san wannan ba. Idan za ta kawo kwanon abinci baba, za ta ajiye shi tana zaune a ƙasa. Ke har kin isa kina aure lokacin miji na zaune akan kujera, mahaifinki na zaune akan kujera, ku zauna akan kujera. Na ji malamin da ya faɗa ya ce wallahi har yanzu shi malami ne sosai kuma malamin sunna, ya ce shi har yanzu wannan shi ne tarbiyyarsa. Wannan shi ne tarbiyyarsa. Za a je a kai kwanan baba a ajiye shi, ga ludayinsa, ga kwanan shan shi, ga furan shi ko ga tuwon shi, ga miyan shi an ajiye. Ana zuwa tana zaune a nan, mahaifiyarki tana zaune tana kallon sa yana cin abincin nan. Saboda kar ya nema wani abu yayi kira, tana zaune saboda mutunta shi da kimanta shi. Ke kin isa cokalin babanki ki sa hannu ki taba shi? To haka cokalin mijinta, domin a gidansu ta ga wannan tarbiyyar. Cokalin mijinta, cokalin kwanan mijinta, turan mijinta, kaza kaza. Saboda haka kwalitin auren na nan. Wacce kina kusa ne? Na'am, ga nan zuwa murya ƙasa ƙasa, tana zuwa sai ta ajiye. Sanda zuwa Alhaji, ka dawo lafiya? Lokacin kun sa da su abba ne, da su Alhaji da su malam. Eh, ku kuma ƴan boko, sweetheart, darling, honey. You know? Shine yanzu. Ko ba haka ba ne? Ranka ya daɗe, barka da zuwa. Ranka ya daɗe, barka da zuwa. Sanda zuwa yallaɓai. Ana sanda zuwa, ya aikin dai? Yana faɗa yana zuwa, alhamdulillah. Ana cire hula tana karɓa tana ajiyewa. Ana zuba ruwa ana bashi tana sanda zuwa. Ba zai zo ya samu ruwa ba har ke kin isa ki kai tuwon miji a ce ba ruwan wanke hannu ba ruwan sha. Ai kin zama ballagaza, babu tarbiyya ai. Komin nan sai kin haɗa shi lokacin abincin nan kafin ya zo yana wurin. Ina ne za ki fita da safe a ganki bazar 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 anyhow, yana nema a duhu ake fita. An tambana na Aisha, Allah ya kara mata yadda, su wane ne mafi alkhairin mata? Su ne wanda ba sa ganin maza. A tarbiyyar Hausa Fulani ba a yi shi ba? An yi ko ba a yi ba? A ɗauke ki da asuba, wani lokacin ba a yi sallan asuba ba, a kai ki anguwa sai bayan isha'i ba mai ganin ki, za ki je zumunta, amma zumuntan a tsari. Haka ne ko ba haka ba ne? Idan kika zo a lokacin, saboda tsabaragen amana irin na mazan da, surutun nan yana min yawa. Irin amana irin na mazan da, amana na mazan da, kina ciki wata 7 wata 8 za a mai da ke gida. Wallahi billahi kunya ba zai bar shi yayi wasa da al'aurarsa ba. Kunya ba zai bar shi yayi wasa da al'aurarsa ba. A lokacin yaushe za a ce wai yana zuwa neman mata dan an tafi da ke gida? Ai bai riƙe amanan iyayensa ba, bai riƙe amanan Allah ba, ba zai yi ba. Haka za a kai ki ki goyon ki je ki aihu, wata sai bayan wata 6, wata sai Fulani kan sai bayan shekara masu kidawa. Haka ne ko? Shekara nawa? Shekara ko? Wasu ma har biyu ko?
Ana zaune da aurenta amma tana gida. A zauna a goye yaro ya yi girma, ya yi waye. Cikin nan za a dawo da ita, an mata, a kawo abubuwa, kiga an kawo garan abincin nan, taimakekeniya tsakanin ma'aurata. Dama shi ma kuma ba rago ba ne, ga abinci ga komi an yi, haka za a kawo. Muna ganewa? Wannan yaron za ki ganta kafin ma ta aihu tukuna, lokacin da take da cikin za ki ganta tana rufe jiki, ba ta ina ne za ta yi tofa ko aman nan ya dame ta, ina jin haɗewa suke yi ma. Kamar haɗewa ke aman nan. Ba za, in dai abin ya fi ƙarfinta ne za ki ga tana wannan aman, saboda kar a ce ma tana da ciki don kunya. Muna ganewa? Haka za a zo a yi. Idan an zo, haka za a zo a goye yaron nan da mutunci. Tana goye, a'a, waye wannan? Mustapha ne kaza kaza, tana shiru ba ta iya amsawa. Dan fari ba kiran sunansa. A fannin kunya ne, kuma kunyan ya musu amfani. Haka ne ko? Ana wane ne tana shiru, sai dai a faɗa. Ɗa ne kin ɗauki cikinsa, halal ne ta ɗauki cikinsa ta haife shi, amma tana jin kunyan mention ɗin sunansa ko a lokacin ana ganin ƙauyanci ne. Ba muna ganin ƙauyanci ba ne? Haka aka zo aka ci gaba, aka ci gaba, aka ci gaba. ‘Ya'yan ka zo a musu tarbiyya, a koya musu rashin kwaɗayi, ‘ya'ya mata da maza a koya musu rashin kwaɗayi. Idan aka baka da lokacin kuna ganin idan ko a zamanin mu kika zauna kika ɗaga ido kika kalle yaro, kallonsa kawai yana karanta idon uwa. Ƙwayan idon uwa karantarsa yake yi, ya san meye uwa take faɗa da ƙwayan idonta. Ta karanta ta faɗa. Tuntuni ke yanzu kin sa make up, kin sa gashin ƙarya, kina ya ce, "Hey, mommy, you look like a cartoon. Your eyebrow is beautiful." Eh mana, ba cartoon ba ne ba? Eh, za ki wani signal zaki da wannan abun haka nan yayi kamar wata dodonniya, kina nan powder ya fi 10 a fuska. Ya ne zai gane wannan? Mun gane wannan? Hakan nan, sa'an nan abin da ya biyo ba shine mun yi maganar kunya, sa'an nan su mun san me suke, sana'ar me suke yi. Suna ƙoƙarin su ciyar da iyalansu halal, saboda haka tarbiyyar yaransu nagartacciyar tarbiyya ne. Gona suke yi, su je su ɗebo su kawo. Wani malami bana manta ya bani labarin wani malamin su, ya ce wannan malamin su ba zai, da ikon Allah in ya maka addu'a nan da nan yake Allah yake karɓa. An ce abincin da yake ci shi yake shuka da kanshi, yana tsoron kada ya ci haram. Abincin da zai ci sai ya je ya shuka da kanshi, ya je gonansa ya je ya ɗebo saboda tsoron cin haram. Gonansu ne, su je su sayar su zo su yi su ci. Haka ne, shi za su sayar su yi sutura. Ya san me yake ciyar da iyalinsa. Haka ne ko ba haka ba ne? Ya san me wanda ciyar da haram yau yana da cin abin da ya ɓata wannan society. Muna ganewa? Shi ne ɗaya daga cikin masifa da bala'in da muke ciki. To, bayan nan sai mu zo mu duba, sun san kowane ɓangare sun san darajar iyaye. Kowane ɓangare sun san darajar iyaye. Tana mutunta iyayenka, kana mutunta iyayenta. Ba zai iya kallon ta ya ce dan abu kazan ubanki ba, ta ce ubanka kenan na zauren nan. Ya yi magana ya turara mari, ta ma ta shaƙe shi. Ta ce masa kai uba ya fi uba ne? Ubanka mai shan sigarin nan ko ubanka mai bin tasha? Ta muryarta da ya fi nashi. Ko ba ka ba ne? Ta ɗebi kayansa ta wanke ta goga, yana da wannan martaba a matsayinsa na ɗa namiji. Haka ne ko ba ka ba ne? Now sai aka zo ga suna mutunta juna, suna kimanta juna, sannan suna nisantar wasannin banza, sannan kuma ga haƙuri irin nasu. Haƙuri, abinda suke rayuwa a kai shine ina yi bar na bari, ina yi bar na bari, wannan shine karatunsu. Abinda suka sani kenan. Miji yana na abin kunya ne a ce kin kasa zama a aurenki, kina yawo terere, a ji sirrin gidanki a bakin wa? A ji sirrin gidanki a bakin duniya. Su abin kunya ne musu. Tana gani sallan ba lokacin ba iyawa aka yi sosai ba, amma da ikon Allah saboda suna da tsafta za su ɗaga hannu su roki Allah, Allah zai karɓa. Wata karatun ma wallahi in aka miki zaki ji tsoro. Zaki ji tsoro. Dan ni na san mama na wata ran ta taba gaya mun, wata mata ta ko tana ta dariya ta ce, "Oh, Allah ya taimake mu mun zo mun yi karatu." Na ce mata me? Ta ce wata mata da ta ce aka bani addu'an mayu, sai ta ce wai in dinga cewa bismillahi wargo hatta duna mai dodo ya ci kansa. Kun gane wannan? Kun gane? To haka ne. Mun gane wannan? To wa'annan su ne matsalolin yadda aka samu nagartaccen aure da kenan. Now sai mu duba na yanzu. Mun yi na da, kun yadda wa'annan su ne procedure kaɗan daga cikin procedure da suka bi aure zama nagartacce? Haka ne? Haka ne. To dukkan abu da na faɗa saɓanin na yanzu sai mu duba mu gani. A nema ‘yarki Ba ki ma da ilimin sanin cewa ta balaga. Haka ne? Ba ki ma da ilimin sanin ta balaga. Yarki ko idan ta da in ta fara haila, uwa ta san ta fara haila, idon ta na kanta, ta fara fidda nono. A lokacin har akwai wani abu da suke yi a da, idan aka ga yarinya shekarunta yayi kusa, sai a ɗauki gindin mara ko mutuca a dudduke bakin nonon ko saboda ya koma a dudduke ba, saboda ita tana ganin a ce yarta har ta kai haka, sai fara bata damuwa. Haka ne ko ba haka ba ne? Sai a ɗauki muciya lokacin, sai a dudduke bakin nono pap pap pap, kuma da ikon Allah tun da belief ɗinsa ne sai ya koma. Haka ne ko ba haka ba ne? To sai mu duba yanzu cikin abin da muka duba, mun duba na da: nema, biki, zama, haihuwa, darajar iyaye, ciyar da halal, mutunci, kunya, nisantar wasu mazaje da kuma haƙuri. Yanzu bari mu duba na yanzu. Nema, ya ake nema yanzu? Neman da ake yi yanzu, za ki iya dating ɗin mutum, saurayi yana neman ki shekara 10 yana neman ki, uwa da uba ba sani ba. Haka ne? Baki san darajar gidanku ba, baki san martaban gidanku ba, baki mutunta iyayenki ba, baki san komai ba. At the end of the day, neman da wannan zai miki, za ki tsaya hanya da kowane irin ɗa namiji. Haka ne? Good. Bayan tsayuwa da kowane irin ɗa namiji, babanki ma ba shi da yancin ya zaɓa miki mijin aure. Ya isa? Wallahi ba shi da wannan yancin. Nawa ne, guda nawa ne akan aure ƴaƴan yanzu suka kai iyayensu kotu, a ɗaura miki aure a kotu, ki rabu da babanki, ki baran baran da babanki, yana tsine miki albarka, kina yadda ki tafi abinki? Ba yi ba? Ba yi ba? Good. Ana kai, ana kai, ko ba ka ba ne? A zo ki haɗa baki da mahaifiyarki. Mahaifiyarki in kika haɗa baki da ita, ita ce za ta zo tana gaya miki ma abin da zaki. Ba ka ba ne? Now, mahaifiyarki, mahaifiyar yanzu yana neman ki, sai a zaɓa cikin su waye mai kuɗi. Sai a koya miki zuwan wurin bokaye da 'yan tsubbu, abin da zaki sa a baki, abin da zaki sa a ido, abin da zaki shafa a jiki. Haka ne ko ba ka ba ne? Idan ya zo ki kira sunansa, ki ci wannan goron. Idan ya zo ki watsa wannan a baki, ki yi wa kaza. Haka ne ko ba ka ba ne? Good. An zo a lokacin da shi wanne yake neman ki, kun haɗu da shi a makaranta, a jami'a ko a London, in short a ƙasan waje, ko a jami'a a Najeriya. Haka ne? A jami'a a Najeriya. Mun duba wannan qualities, quality da muka duba. Mun duba lokacin da ake neman yarinya, a lokacin ta yadda cewa iyayenta mutanen kirki ne, za su iya zaɓen mata miji. Haka ne? Ta yadda za a zaɓen mata miji, ba mai kuɗi take nema, mai nagarta ake nema. Ana neman wanda zai iya ciyar da ita halal, ya shayar da ita halal, ya mata sura na halal. Shi ake nema. Yanzu ko babu ruwansu da kwalitin kuɗin, abin da kawai dame su ce a mata akwatunan nan jere a kawo. Ko na halal ne kuɗin, ko na yankan kai ne, ko na luwaɗi ne, babu ruwansu. Haka iyayen yanzu muke? Haka muke yanzu? Mun yadda? Wata ta ce a'a. Wata ta ce a'a. Ina ji. Kin ce a'a, ina kike? Kina da hujja ai. Maganar tarbiyya muke yi ai. Ko ba ka ba ne? Wannan ai ba wai muna cewa a cikin society nan babu iyayen kirki ba ne. Amma na yi imani da Allah, kuna gaban kuna fargaba, ina fargaba. Haka ne? Kuna fargaba, ina fargaba. Now, idan aka zo yanzu, iyayen yanzu da 'ya'yansu ba sa son zama a polygamous family don ba sa son taimakekeniya, zumunci ya lalace. Iyayenmu na ƙauye da kakanninmu na ƙauye, 'ya'yanmu ba ma kai su. Wasu 'ya'yan ma idan suka ga tsaffi har tsoronsu suke yi, saboda suna ganin sun musu tsufa, suna ga fuskar su ya zama kamar dodanni. Haka ne ko ba haka ba ne? Ba su saba da su ba. Yanzu idan zaki je ziyara ƙauye, in zaki je ziyaran ƙauyen ku, sai kin dafa abinci, ki ɗauki abinci ki dafa, ki yi miyan soye, ki soya kaza, ki sa ruwa, ki sa komi daidai da kwanakin da zaki da 'ya'yanki. Ya zama miki dole, watakila an yi mutuwa ko za a yi aure, ya zama dole za ku je ƙauye. A wannan kina ƙyanƙyami, ba za na wani mattress na ABC ɗin nan ba, a naɗe shi a sa shi a mota, a je ga wurin da yara za su kwanta, ana nan an koya musu ƙyanƙyamin 'yan uwansu. Haka ne ko ba haka ba ne? An koya musu ƙyanƙyamin 'yan uwansu, haka aka tafi. Now, idan an zo, uwa ce za ta zo ta zauna tana gulman yadda, gulman ƙanwanta, gulman waye, haka shi ma uba zai zauna ya ta zagin danginsa a ido ana gani ana zagin su. Yaran su waye? Malaman su ba iyayensu ba ne? Sun ɗauki wannan sun riƙe. Idan kina daga cikin irin wannan iyayen, ki san kin yi wa kanki illa. Haka ne? Kin aike ta hanya, ta je Ke ce uwa, yarinya za ta tafi makaranta, ta je ta ɗebo, ke ce za ki koya mata yadda za ta fita da saurayi a mota a ɓoye a cuce ubanta. Zai kawo kuɗi ya bayar, baki san kuɗin ina bane, ki karɓa ki ɓoye. Uba na cewa baya so, kina cewa bai isa ba, kina neman bokaye a rufa masa baki. Tana da samari sun fi biyar, sai ki ce zaɓi wanda ya fi baki kuɗi kawai, kawo mu tara mu siya miki kaya. Haka ne ko ba haka bane? An je ta samu saurayi, daga nan sai kika ce ba za ta yi aure ba, uban ma ya ce ba za ta yi aure ba. Menene dalili? Saboda ga yar wane da yar wance da waye sun tafi digiri. Iyaye mata, abin da nake so ku gane shine makaranta baya hana aure, aure baya hana makaranta. Makaranta baya hana aure, aure baya hana makaranta. Matukar kuna da iyayen kirki, kun san me kuke yi. Kullun shawaran da nake bayarwa shine ba iyaye ku yi ƙoƙari ku samu abin da za ku taimaka wa 'ya'yanku. Idan kina son 'yarki ta yi makaranta, kina son ta yi makaranta, baban ya zama to shine wanda zai sponsor, ba za a yaudare ku ba muku ƙarya. Kuma ki tabbatar 'yarki tana da kamun kai da za ta tsaya ta taimaki kanta. Muna gane wannan? Muna gane wannan? Now, ta tafi makaranta, uban bai damu ba, matan ne za ta ciyar da shi, ta shayar da shi, ta suturar da shi. Yanzu ba ku ga irin ciyarwar da ake yi ba? 70-30, 80-20, 60-40 ko 50-50. Haka ne ko? Ba zai kawo abinci gida ba, amma yana so ya zo gida ya ci. Kuma koyaya aka samu kuɗin ba abin da ya dame shi, haka zai ci. Saboda haka nagartan iyaye ya faɗi, nagartan mazaje ya faɗi. Wannan shine magana da gaskiya. Nagartan mazaje ya faɗi, nagartan iyaye ya faɗi. Dalili me yasa ya faɗi? Domin akwai ƙarya, akwai ha'inci, akwai zalunci, akwai hassada, ga riya, ga shirka, ga abubuwa daban-daban. Idan ya ɗebo ta, zai gwada mata ba shi da shi, tana da sana'a, haka za ta yi ta tara 'ya'yan. Wata uwar da ƙoƙari haka za ta riƙe 'ya'yan. Bai san gonan ba, ba zai yi ba. Bai san gonan ba, ba zai yi ba. Komin ko ba komi, cikin wannan gwamnati abinda Buhari ya mana ba za mu manta ba, ya koya mana gona. Ko ba komi ya koya mana gona, ya tuna mana da. Ko ba ka bane? Ko ba komai ya koya mana gona. Gonan da aka sake da aka lalata shi. Idan an je an kawo wanda zai aure ki, yanzu ya kawo, musamman waɗanda suka waye suka ɗauki boko, da muka bar hanyar addinin muka ja bokon, ya cire mana kunya, ya mai da mu marasa kunya, ya mai da mu ba masu nagarta ba, ya cire mana mutunci, ya buɗe idonmu, ya mana tsirara. Boko ne ya mana. Haka ne ko? Za a ɗauke ki a kai ki makaranta, babu wanda zai je ya duba ki. Ƙawaye kin canza ƙawaye, malamai suna nan, environment an canza. Kina zaune kin ganki da hijabi 24/7, ana ta rufe ki, sai a fara lecture, ki ga wayanda aka hada, akwai musulmai, akwai wanda ba su musulmai ba, akwai muna musulmai, akwai ga munan dai. Haka za ta tuɓe ta yi duk abin da ta ga dama a wurin. Wani lokacin za ki samu ta yi ciki a makaranta ya fi a ƙirga ta zubar. Wani lokacin za ki samu uwar ce take zubar mata da ciki. Ni a nan a garin nan, ba a wani gari ba, na ga matan da ta zo ciki ne a jikinta da niƙabi a fuskanta, wallahi ciki ne a jikinta, ciki na huɗu, ta ce ba cikin da bata yi zina da shi ba saboda uwarta. Wallahi billahi. Ta ce mun ba cikin da bata yi zina da shi ba, ta zo ne ta gaji da abu. Uwarta duk inda kuɗi yake kawai a samu a kawo mata. Yau mun waye gari idan za a ɗaura auren, ko ba ka bane, sadakin ma za sa conditions ɗin da za a jera maka ma na hauka. Kayan aure, idan aka kawo kayan auren za a buɗe ne tukunna, ko ba ka bane, a buɗe ba kafin nan ma tukunna, kafin wannan lokacin tukunna za a zo idan za a yi auren, za a yi pre-wedding pictures. Pre-wedding pictures ba za a zo a gidan ubanta za a yi pre-wedding pictures. Zai rungume ta ya kama nonuwa rurum. Ba ga shi yanzu mazan namu sun zama ba, eh wallahi ina so a bani sabaya maganin nono. Eh, yarinya za ta yi aure fa, yarinya karama fa, ba aihuwa fa ta yi ba fa, a bani maganin nono, ni wanda zan aura ya ce yana son nono, yana son ɗuwaiwai. Eh, haka ake faɗa, haka ake faɗa, ba haka suke faɗa ba, haka suke faɗa ai. A zo pre-wedding pictures, ba auren ki yayi ba, ba komai yayi ba, ya ɗauki wani irin hoto da ba za ki so ganin hoton ba. Yanzu wallahi wani bidiyo da aka nuna min jiya, wani bidiyo da aka nuna min jiya, aka ce wai ango na tsaye, la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ni na ga ikon Allah jiya.
Wallahi na ga ikon Allah jiya, na ga ikon Allah. Ba dole tarbiyyar mu ya lalace ba? Wai da sunan aure, me ya sai hana aure lalace? Mu har mun isa? Mu har mun isa? Wallahi ko mu gyara ko mu shiga uku. Yarinya tana zaune, ga su maman, ga kowa ana dinner. Kowa ana zaune. Sai MC sai ya ce ta zo ta nuna a jikin mijinta inda ba ta son wata mata ta taba. Wallahi a gaban kowa tana taba mishi al'aura. Ke ma kin gani ko? A gaban kowa da kowa tana taba mishi al'aura, kuma budurwa. Ta taba mishi nono, ta taba bakin shi, ta taba al'aura, ta sa hannu a al'auransa a gaban kowa. Dan girman Allah wannan, da Allah ne surutu ya dame ni. Cewa na yi fa surutu ya dame ni. Ku tambayi Abu Khadija, gashi ku tambaye shi, shekaran jiya a Gwallaga akan surutu, wallahi billahi mic na aje na fita. A na gaya muku ne gaskiya. Idan surutu ya dame ni, kun zama ba control, to kar ku ji da wai sai yi, ko yanzu an samu, sai yi fasubhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka, sai kama hanyar fita guna. In na ga ba hankalinku baya nan, ba so kuke yi ba, sai in kashe in tafi. Amma ban ga dalilin surutun ba. Mun gane wannan? To irin auren kenan. An yi pre-wedding pictures. Ya je ya ganki, an je, sa'annan kuma za a je pre-wedding pictures ɗin ma, za a je a kai kashi gashinki a buɗe. Wani har yana miki peck a nan. Wani ma kaza kaza, ba a san fa, wannan shine fa, wannan shine quality ki da darajar ki da kika zubar wa iyayenki kenan. Kika zubar wa ƴaƴanki, ya zuba kenan. Mun gane wannan? Ya zuba. An zo, an kawo miki akwatuna. Biki, idan za a yi biki, ba a la'akari da cewa ke musulma ce a wannan zamanin. Ba abin da zai baki kunya da tsoro, har ƴan ƙauye yanzu su ma sun kama. Ba wanda zai gaya, babu la'akari da cewa ke fa musulma ce, za ki mutu, za ki kwanta a kabari. Allah zai tayar da mu iyaye akan amanan ƴaƴan da ya bamu, za mu tsaya gaban Allah wallahi. Ba ma wannan tunanin. Idan aka zo ribi-ribi, sai gashi nan kawai an zo an gama, an zo sai a nemo event planner. A nemo wa? Event planner. Event planner, har 'yan ƙauye ma suna da event planner. To, ai ta iya shirya biki, ya iya shirya biki, sai a kawo suturan da za a sa, sai malamai sun faɗa, anko ba haramun ba ne. Amma abin da yake haramun a anko shine a yi aron sutura ko a yi aron abin culture da ba namu ba a kawo. Shine haramun. Mun gane wannan? Idan za a yi anko, ƙawayen amarya an saka hijabi gaba ɗaya, duk an rufe jiki, duk inda tsareci yake an rufe. Ai wannan an nuna mutane cewa sun fito ga ƙawayen amarya, abokanan ango sun ci babban rigarsu sun rufe jiki, ana ganin su an ga angwaye. Wannan don a nuna mutane stamp cewa wa'annan su ne amare. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a nuna sign din aure ko da tuntuba ko ba ka ba ne? Now a nuna, amma wace irin sutura ake sawa? Idan event planner ta yi da kasan uwarsu ko ubansu, wannan event planner. Event planner suna ba, wallahi ka san uwarsu ko ubansu. Kai, ba ma uwa uba ba, wasu ma bautan event planner suke, don bauta ne. Mun san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ya ce, "La ta'ata lil makhluqina fi ma'siyatil khaliqi." Babu da'a ga ababen halitta wajen saba mahalicci. Da kin san darajar Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam, kin san jikinki amana ne, a matsayinki na uwa uba, kun san za a tsare ku akan yayin, wallahi ba za a yi abin da ake yi ba. Wallahi ba za a yi ba. Amma menene? Sai a je a ɗauko riga ta miliyan 10, shekara kusan 9 ko 10. Na je Gombe da kaina ni na yi waliman rigan amarya da aka ɗinka ta daga Dubai naira miliyan 10. 10 million, 10 years back aka ɗinka ta. 10 million, 10 million aka ɗinka rigan nan, miliyan 10 aka ɗinka rigan nan. Za ta sa an ɗinko, amma ku gaya min rigan nan gabaki ɗaya a buɗe. An sa wani shara-sharan yadin da ake sawa yanzu nan, kuna ganin shara-sharan yadin ai, an sa shi, za ta fito da shi. Ba a la'akari da cewa ni'ima ce daga ni'imomin Ubangiji wannan auren. Muna ganewa? Za a zo a yi wannan bikin, a zo a je a haɗa mata da maza. Abin da yake baki sha'awa shine haramun ne aske gira, ke kuma giran zaki aske. A jera miki, a ɗebo kanki a buɗe a sa miki nails, a sa su. Haka ne? A fito wa a ce wai a wannan waye, mazan ba kishi. Sun zama da yi ba kishi kawai, babu kishi. Wai matarsa ne wannan. Za a fito, idan aka fito, a zo a yi, a ga abin da za a yi kaza kaza, sai a gama. Muna ganewa? Barin duniya yanzu mai social network. Ga su Instagram and what have you, ana ta fama, su Facebook za a yi posting.
Abinda kawai ake so shine bikin su ya fi na kowa kyau. An zo an yi, a sha ruwa, rawan da za a sha, kiɗi iri-iri, a ɗauko masu kiɗin ma ba ma musulmai yan uwan ba, za a ɗauko wani ne wanda bai san ma me yake yi ba, wanda ƙwaya da ganja baya shan komi, ya zo ya ta muku hauka wai shine mai waƙar ranar. Kun san shedan ya iya ƙawata abu na banza da wofi, ku ɗauka ko alkhairi. A zo a ta yi, a yi ta kashe kuɗi, kuɗin ma ba za a sa naira ba, sai dai a sa pound sterling da dollars. Haka za a yi spray. Muna gane wannan? An gama wannan. An gama wannan. Abincin da za a zo, za a kai ki gida, in an zo ɗan daidai gidan da yake da shi, za a ce jeran da za a mata sai an zo an ga gida, uwa ce akan gaba, marasa kunyan 'yan masu kunya. Eh, ita ne a gaba. Wannan ɗakin ba zai, kayan da muka yi, ke kin manta ne mun je Turkey, ke kin manta ne America mun siyo kaza, yaushe gado zai ɗauki ɗakin nan a buɗa? A garin nan ma na ga wata yara da za a yi aure sai da aka sake buɗe gidan. Sun zo suka ce gidan bai musu ba, sai da aka buɗe gida. Arziki na Allah ne. Haka ne, arzikin na Allah ne, aka buɗe gida. Muna gane wannan? Ke talaka kina can, an je kin je kin ɗebo aron riga, sai ki je ki aron riga. A ƙauye aron kaya ake yi. A zo a ɗauko janareto, a sa DJ, a yi ta hauka. A kama 'ya'yan mutane a shiga jeji, ana daddanna 'ya'yan mutane a jeji. Su ma sun faso gari 'yan ƙauye. Su da aka san su da daraja da kima da kunya, su ma babu. A je a ta shan wannan. Ke kin zo birni, kin zo kina gani dole uwa ta je ta ci bashin carpet, bashin kujera, bashin kaza, bashi kina gama, ana gama auren yar, kin kwanta kin mutu, bashi na ranga-ranga, kina hangin a kabari. Ko ki je kin ci bashi, ki koya wa yarki, ki buɗe baki ki gaya wa yarki cewa ta riƙa satan kuɗin miji tana kawa, saboda Alhaji wani na bi na bashi a Wunti, Alhaji wani na bi na bashi a Central, yawwa ki kawo kaza kaza, ta yi ta sata. Kin kai kanki inda Allah bai kai ki ba. Bayan bukukunan kenan ba, ke ma kina nan kina zuwa ki je ki kai ₦1000, ran da tana rubuta tana ajiye, ran da bikinta ya tashi ke ma ki kawo 1000. Za a je dinner. Uwa, kun ga bambancin auren da, ta sakan wa danginta, ta sakan wa ƙawayenta, tana kunya ma a nuna ta ce ita ne uwar yar za a yi wannan event ɗin. Haka ne ko? Yanzu kan ƴan kwan uwa ma daban, ta ɗinka siket, ta tattara nono, ta sa duwawun ƙarya. Uwar amarya. Sai a zo ga uban ango da uwar amarya suna rawa har yana taɓa ta. Shi ma uban naki yana taɓa uwar wancan. Ana nan an je, ana nan. Babban wanda ake da ubanta ne yake bata kek ba, tana ta runguman baban ita ma. Wayewa, eh, wayewa, wayewa. Allah ya wadar da irin wannan wayewan wallahi. Allah ya wadar irin wannan wayewan. Wayewa ne wannan? PPP an zo, PPP an zo an gama, sai ki ga kai DJ kana nan. We want to await, we now await the arrivals of the bride's mother and the groom's mother with their friends to open the floor for us. Sai DJ sake waƙa, rararab rararab, sai ga suka sun danno. Sai ki ga maman tana ba su na baya, ana rawan anko, dididididid ana yi. Tana nan. In an ce kun san shedan gangan shedanu, ba za ta taɓa ganewa ta yaka ba sai tsufa ya kama ta. Ga kuma social media. Ga record yana nan. Wannan fa record ɗin duniya ne wallahi, gida gaban Allah yana nan yana jiran ki. Eh, kuma yaran su je su kai ƙaran ki gaban Allah, yawma la tanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Yara su kai ƙaran ki gaban Allah. Babu tarbiyya, kin ɗebo masu baba rangaranga, ke ma mama rangaranga, an je babu tarbiyya. Idan suka ga mafita gaban Allah, ko kallon ki za su yi, tuni za su ja musu sainin su ba su wuce aljanna su rabu da ke wallahi. Kina nan ke ba kin ce wayayya ba? Wayayya. To an gama biki a haka. Dama an gama biki a haka, ku gaya min zaman da za a yi. A hotel yanzu 'ya'yanmu suna tarewa a hotel. A hotel idan za a yi biki, saboda kana bata musu gida. Sai a zauna a hotel a tare. Idan aka tare a hotel sai a yi biki. Tun bai aure ki ba ɗakin ku ɗaya. An cire that is akwai budurcin kenan. Dama na gaya muku ai, ɗazun na gaya muku ba, budurci yanzu artificial budurci yana da yawa. Malama Juwairiya, wallahi an mun fyaɗe ne. Kaza, wallahi yarinyar da aka mata fyaɗe, idan ta miki magana kin san mata fyaɗe. Yarinya mace in an mata fyaɗe, maganar ta da za ta yi kin san mata fyaɗe. Yarinyar da cuta ya buɗe ta, kin san cuta ya buɗe ta. Ga suna asibiti yanzu, ba 'ya'yanmu ba ne suke zuwa a 'yan talla a sa musu Implanon an ba 'ya'yanmu ba ne.
Wata tana gaya, wata malama ta ce tana wucewa sai ta tsaya, ta je survey irin yan tallan na za a yi wani program. Ta ce sai ta ji ɗayan tana cewa, "Ai yanzu in kika yi ciki ke kika ga dama." Ta ce, "A'a, ba a ciki ne kuma kin ce kuna da tsafta." Ce, "Eh, wallahi malama, in kika yi ciki ke kika ga dama." Ta ce ma muna zuwa asibiti muke mu je a ba mu, ya kuke suke ma mu matan aure ne, ko mu je da samarin mu lullaba kai mu ce matan aure ne su ba mu magani. Ƴaƴanmu, ƴaƴanmu, ba shine wayewan ba? An waye yayi a muna duniyar wayewa, an waye yayi, ko ba ka ba ne? Yawwa, an zo yanzu an je an kai ki, an gama biki, an zo an zauna, ga abinci ga komai. Ita kuma yanzu waya ya ɗauke mata hankali, shi ma ya ɗauke masa hankali. A bikin tunda na lalace wannan, shedan ya zagaye wurin, babu mala'ikun rahama a wurin, shedan ya zagaye wurin. A lokacin angon da za a yi aure a kama shi da ƙawayen amarya yana lalata da su, yana zina, ko kuma ana signal an jima za a haɗu. Shi ne bikin. Idan an zo dama uwarta ta san kullum irin a hudun da ta yi mata, wannan ne za ta mutunta mijinta. Irin bikin da aka yi shine za ta mutunta mijinta. Dan Allah mu yi wa kanmu adalci, wannan bikin ne za a mutunta miji? Bikin da aka je bai san yayi alwala ya sallah raka'a biyu ya kama goshin amarya yayi addu'a ba, bai sani ba. Bikin da aka yi yana hawan kawara sai ya sa blue film ya kalla lalata tukuna ya hau kan matarsa. Bikin da shaidanu suka riga suka zagaye, yana nan yana mu'amala ta yadda bai dace ba. Mu'amalan da shaidani yana shiga cikin matarsa, za a haifi ɗa lalatacce. Muna ganewa? Gidan gabaki ɗaya kuna zuwa ko sai ku ga gidan kamar gidan dodanni. Tun lokacin aka fara uwa ka ubanka ita faɗa, aure sati ɗaya ya mutu, kwana ɗaya ya mutu, kwana uku ya mutu, wata ɗaya ya mutu. Ba shi ne ba? Wayewa ya yi rana ai, ko bai rana ba? Wayewa ya yi rana, wayewa ta yi rana. Wannan shine an zo an haifa ɗa, sai ki ji an ce ba za a haife shi a Najeriya ba, a kai shi can aje a haifa, ko a nuna asibitin da za a haife shi a Najeriya. Ke ma kuma da baki da ko sisi kina ta ɗagawa, kin je kin ciyo bashi, kin yi waye saboda zaki. Na ga kullum na faɗa, wasu yara guda uku da na gani aka haife su, karkab ɗinsu ko ɗaya ya zo da rai ya mutu, ya zo da rai ya mutu, macen ma ta zo da rai ita ma ta mutu. Ba ma ciki ba, kafin a haifa har an yi ankon da za a sa a bikin. Ba tunani kike ba, Allah ya bani ɗa na gari mai tsoron Allah, mai bin sunnar ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah Ubangiji ya bawo baban ƙarfin ciyar da mu halal, shayar da mu halal, da mana sutura na halal. Wannan jaraba na zamani Allah ka tsiratar da mu. Ya rabbul izzati, kar ka jarabce ni da abin da bazan iya ba. Kina ga fargaban abin da zaki haifa, ana mu'amala, uba na ƙoƙarin addu'a, Allahumma jannina shaytan wa jannaba shaytan ma sakana. Ana muqaddima na saduwa. Muna ganewa process din saduwa, ana abin da ya kamata a yi a wurin. Ina ma ya san su, ina ya sani? Ke ma an ɗebe ki kawai an gaya miki auren ne a je a yi. Niyyar auratayyar mummunan niyyar auratayya ne, ba Allah ba ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ciki, babu. Saboda haka mazajenmu ba su da daraja, ba su da kima. Sannan abin da ya biyo baya, ga society ya cika, mun ɗauki wata hadisi da bamu san inda muka ɗauko ta ba. Wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan talauci ya kama ka, ka ƙara aure. In talauci ya kama ka, ƙara aure. Don girman Allah, me yasa za mu yi fiye halitta na Manzon sallallahu alaihi wasallam haka? Me yasa za mu masa haka? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi aure ku hayyafa, zan yi alfahari da abin da kuka haifa ranar gobe kiyama. Da ɗan iska zai yi alfahari? Da wanda kike so, nagartattun ƴaƴan da kike addu'a Allah ya baki, da irin wannan ne yake so. Muna gane wannan? Wannan shine. Aka zo aka yana samun kuɗi, ba zai yi tunanin tarbiyyar ƴaƴansa ba, ko za su haddace Alƙur'ani, ko za su taimaki al'umma, wani iri ne za a samu a cikin al'umma irin wannan yaran. Ai tunani ba wannan ba ne a gabansa. Sai ki cikin zauna da shi shekara 10, shekara 20, ran da ya tashi ya samu kuɗi sai ya fara hangen wata. Eh, ke nonon ki ya zama slippers. Eh, nono ya zama slippers. Ya tsaya yana neman mai standard shine zai aura. Ke kin zama outcast, sai ya fara wulaƙanta ki. Ke kuma dama al'amarin ki ba Allah ba ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, baki san addu'a ba, baki san ki koma ki nema ilimin addini ba, baki san ki nema dan abin da zai taimake ki a rayuwa ba. Ki zauna ina, sai ki fara yawon bokaye, ki fara yawon bokaye. To mu sani cewa rayuwa nagartacciyar rayuwa a gidan aure shine wanda akwai kunya, akwai tsoron Allah, akwai bin sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, akwai da sanin darajar iyaye, makota, sanin darajar mijin da yake aje ki. Amma ina faɗa ko da yaushe, maza ba za su taɓa zama nagartattu ba sai su riƙe hakkin Allah da ya ɗora musu da na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi za a zauna lafiya idan muka bi procedure da ya kamata. Mun san eh ana wahala, amma Allah shine arzaq, Shine mai ciyarwa, mai shayarwa, mai suturtarwa, Ubangijin da ya isa. Mun sani cewa yau idan har akwai mutual understanding tsakanin ma'aurata, tabbas an samu mafita. Malamai na fama, dukkanmu nan wallahi babu wanda bamu da matsala a society nan. Ƴaƴanmu suna lalacewa da yake menene? Cin haram. Cikin ƴaƴan da ake haifa irin auren da ake yanzu, kun ga bayan IVF, kun san abin da ake nufi da IVF ko? Kun san IVF, wasu sun sani ko? To IVF shine wanda aka samu problem medically, kwanki ba za su iya boosting ba, ko kuma maniyin shi yana da low sperm count, sai an sa masa, an yi wasu allurai ko an bashi wasu magunguna da zai sha, sai boosting maniyin da ƙoyayen, sai a cire, sai a haɗa mahaifan mace. Wannan ke ma kin san halal ne tunda maniyin mijinki ne. Sai abin da ake kira surrogate. Surrogate, ko ki je ki aihu, a ɗauki maniyin miji, maniyin shi na da lafiya, a ɗauki maniyin mijin a sa ma wata, an biya ta kuɗi, a sa mata a mahaifa ta haifi yaron. Wannan ai zina ne, haramun ne. Muna ganewa? Na faɗa, na sake na faɗa, yanzu haka akwai wani case a Abuja, an kama wani mutum, wallahi ba musulmi bane. Idan aka je, maniyin mijinki ya san ya riga ya lalace, sai ya ɗebi maniyinsa, sai a faɗa kuɗi da yawa, sai a ɗauka maniyin mijinki ne, sai a ɗauki nashi, sai a sa mahaifanki. Ba ga yaran da muke haifa yanzu ba, ba wayewan ba ne? Wayewan ne ai. Muna so mu haihu ba hook or by crook. Kawai by hook or by crook. Dole mu yi wannan. Mun kai yaranmu makaranta saboda yaranmu su zama wayayyu a irin auren yanzu. Ba tarbiyyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai alfahari da yaran ne a gabanmu ba. Abin da yake gabanmu yanzu shine yaranmu su iya turanci. Ba har dariya muke ba? Ke har turanci wani, wallahi ki iya larabci shine zaki barazana a kai. Yaran Allah, yaran annabawa, yaran aljanna shine abin alfahari. Amma kina zauna wani turancin ma, kai waye ma iya turancin ne ma? Akwai ɗaya turancin ne, an dame mu da wani barazanan banza. Sai ki ɗauki yaran ki kai makarantar Kiristoci. They speak very good English. Kina wata kafafar banza. Saboda Allah ya barki da lafiya, kina ci, kina sha, kina da sutura, kin ga ɗan aran ran da Allah ya baki, baki tuna mutuwa, kina ganin lafiya. Haka uban shi ma ba mutuwan yake tunawa ba. Abin da ya sani shi ne dare ya lulluɓa da mata, shi kenan abin da ya sani. Idan ya zo ya kora wannan, ya ta tara yara kamar rundunar mayaka. Eh, ya sake wannan ya auro wannan, ya sake wannan ya auro. Shi ba bunsuru ba, gashi nan dai ga kamanninsa. Eh, to ba bunsuru ba mana. Ya auro wannan ya sake, ya auro wannan ya saka. Yara sun fita na mutane a unguwa, ba tarbiyya. Inda focus ɗin shi yake daban. Mun gane wannan? Waɗannan su ne matsalolin wannan zamanin da muke ciki. Wallahi matsaloli na ƙarshen ƙarshe. To ina mafita? Ina mafita? Shine next abin da ya sani. Yanzu kun ga abin da ya faru a da, kun ga kuma halin da muke ciki. Farko halin da muke ciki shine ki mai da ki kaskantar da kanki, da mazan da matan, mu kaskantar da kanmu, mu nuna, mu duba me yasa Allah subhanahu wataala ya halicce mu. Menene yasa Allah sanda zuwa malam daga Toro ta biyo ni, ta zo jin darasin makarantar. Muna ganewa? Farko abinda maza da mata za mu tambaye kanmu shine, me yasa Allah subhanahu wata'ala ya halicce mu? Menene dalilin halitta? Menene dalilin zuwan mu duniyar nan? Wannan shine tambaya na farko da za mu yi wa kanmu. Wannan mutuwa da ake faɗa, idan ƙarya ne, in ƙarya ne mutuwan nan, kin ga ana tarihin Annabi Adam baya nan. Tun daga farkon halitta Annabi Adam zuwa yanzu da muke ciki, kin ga dai kakanninki, ƙawayenki, maƙota sun mutu. Ana ta kai, malaminki ya mutu, ƙawarki ta mutu. Kin san dai mutuwan nan ba ƙarya bane. Idan ba kya zuwa makabarta, malaminku, ƙaninki, wanki, babanki, mijinki ya je makabarta. Idan aka binne ki a cikin wannan makabartan, kin tafi, kin tafi kenan, tunda Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut. Haka ne ko? Allah ce wanda nabluukum bisharri wal khair, yace fitna, summa ilaina turja'un. Haka Allah ya ce ko? Haka ne. Dukkan mai rai, dukkan rai sai ya dandana mutuwa, dukkan wani mai rai zai dandana mutuwa wallahi. Sa'an nan mu sani da alkhairi da sharri duk da Allah ya sa ki a ciki, ya sa mu a ciki, wallahi billahi duk jarabawa ne, dukkan su jarabawa ne. Sa'annan Allah mu sani cewa za mu koma wurin Ubangiji mahaliccin mu, za mu koma. Wallahi billahi we must account for it. Wannan zai hana ki bacci. Idan kika tuna wannan cewa ashe duk abin da na yi tun ran da na balaga, duk abin da na yi tun ran da na balaga, ashe ana accounting. Mala'iku la ya'suna Allah ma amaruhum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ba sa saba wa Allah abin da ya umarce su, wallahi ba sa saba wa.
Suna recording, suna ajewa. Wannan recording ranar da za a tara mutane, mala'iku, aljannu, a tara su gaba ɗaya, ranar tashin hankali. Wannan rana ne rana da ba a bribe. Rana ne da babu 'yan sanda, babu sojoji. Rana ne da babu ƙawa, babu uba, babu uwa. Rana ne da ake takai-takai. Rana ne ranar tashin hankali wanda baya musultuwa. Rana ne ranar da babu wanda ya taɓa tafiya ya dawo ya ce miki ga abin da aka yi. Kwanciyar kabari ma babu wanda ya taɓa zuwa ya ce miki ga yadda ake yi. Ba a waya, ba SMS, ba yi, ba Instagram, ba wani abun communication da kika sani. Idan kin tafi, ranar da kika mutu, ranar da hisabinki ya fara wallahi. Abin da za ki ɗauka ki guzuri da shi, kina hayya hayya wannan duniyar da ake ciki, ta yaya za ki guzuri? Tsarecin mu ya zama a buɗe. Zinace zinace yana bibiyan mu. Ƴaƴanmu babu tarbiyya, mazajenmu babu tarbiyya, society ya zama abin tausayi. Ba ma cin halal, ba ma shan halal, ba ma sutura na halal. Mun ce dole dole ko ta halin kakayi gani da haka za mu yi rayuwa. Mijinki yana saba wa Ubangiji, baki iya addu'a ki roki Allah a kansa ba. Kin ce ke ma zaki. Idan ya zama mazinaci, dole ki zama mazinaciya. In ya zama mai bin boka, dole ki bi. In ya zama barawo, dole ki zama barauniya. Ki tuna ranan da zaki kwanta a kabari ke kaɗai. Ki tuna ranan da babu wani sarki sai sarki Ubangiji da ya halicce ki. Ranan da zaki sani cewa rana ne na tashin hankali a rayuwa, wannan ya ishe ki wallahi. Ki sani cewa ba ranan wasa bane. Idan kina tuna wannan, wallahi zaki sassauta al'amura. Sannan Allah subhanahu wataala baya yi wa jahilci uzuri. Alhamdulillah, Allah ya saka wa malam da alkhairi da fafutuka. Na san inda aka gina wannan masallacin, aka gina makarantar nan. Haka aka yi ba dan komi ba, yayi ne dan ya daga wannan unguwa, yayi ne don ya cece mu da ƴaƴanmu da suke wannan unguwa, saboda su zama nagartattu. Ina ga yaran ranar da za a ce kina zuwa islamiyya, ki zo ki zama ballagaza. Ina ranar da za a ɗaga ki ga islamiyyan ki, amma kuma baki don Allah ba. Ina ranar da kika yi aure, kin yi aure ba don Allah ba. Na rantse miki da Allah, da ki auren da kike yawon zinace zinace, ko ki auren da zaki saba wa miji, baki da hakuri, baki da juriya ce, wallahi gwara ki kashe auren. Na rantse miki da Allah, saboda Allah ba abokin wasan ki bane. Hakurin nan yana da siffa iri iri. Kuna ji na gaya mana, dukkan mu nan a jarabawa muke. Allah ya ce wal nabluwannakum bi shay'in min al-khawf wal ju' wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarat. Allah ya ce wa bashirus sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun, yace qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Za mu jarabce ku daga abubuwa na tsoro, yunwa, yankewar rayuka, abubuwan gona, so so many things. Amma ka ce aiwan masu haƙuri albishir. Su ne suwa? Su ne wa'anda idan musiba ta same su za su ce daga Allah muke, daga Allah za mu koma. Muna gane wannan? Allah ya ce inna Allah ma sabirin, inna Allah ma sabirin. Allah yana tare da masu haƙuri. Idan kika ce ni wallahi ban da haƙuri, ban da haƙuri, to wallahi tallahi ba kya tare da Allah, ba kya tare da manzo sallallahu alaihi wasallam. Domin haƙuri, physical haƙuri da yayi a rayuwa, shi muke koyi da shi, shi muke koyi da shi. Wani irin haƙuri ne bai yi ba a rayuwa? Wani irin jan hankali ne bai yi a kanmu ba? Wani iri ne bai yi ba? Kuma kina so ki sadu da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a ranar gobe kiyama, baki da haƙuri. Haƙurin nan yau dole ki sani, bakin nan ko kina so ko baki so, wata ran zaki samu ki ci, wata ran ba za ki ci ba. Na rantse miki da Allah, abincin yana nan, wata rashin lafiya zai hana ki ci. Abincin yana nan, kina ji kina kallon tsufa zai hana ki cin sa. Haka ne ko baka bane? Saboda haka idan haka kina tunawa, sai kiga duniyar nan babu komai a ciki wallahi. Kuma Allah subhanahu wataala shine mai karban addu'o'in bai. Cikin nagartar rayuwarki shine zuciyarki ɗaya da tsoron Allah. Cikin abin da zan bayar, malam ya ce mun lokaci, amma zan yi wata magana da minti 15. Idan Allah subhanahu wataala ya taimake mu, muna dosowa Ramadan, sai wanda Allah ya ga dama zai ga watan Ramadan. In Allah ya ga dama mu gani, in Allah ya ga dama ba za mu gani ba. Haka ne, ki je gida, kina matan aure, ƴaƴan da suke bayana, ku je gida ku samu mazajenku, ki duba ki gani. Idan kuka samu mazajenku, ba mu san ko za mu kai ba, ki koya. Ramadan aka dosa, ke kin san me kike yi ai, kin san me kike yi.
Ai Allah ya faɗa ya ce inni lagaffaratu liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtadaw. Haka Allah ya ce. Wa ke gafarta? Ai ba kowa zaki to Allah ai gafurur rahim. Kina nan kina zinace zinace, kina yawon gulma da tsuguriri a titi. Ai Allah gafurur rahim. Ga abin da Allah ya ce, inni lagaffaratu liman taba wa amana ko wa amila salihan thumma ihtadaw. Wanda yake gafarta musu ne Allah ya faɗa. Yana gafarta ma ne su waye ne? Waɗanda suka yi tuba, suka yi aiki na gari, haka ne ko? Da suka yi imani, suka yi aiki na gari, sannan suka shiryu. Su yake gafartawa. Wanda su Allah yake gafartawa. Yaushe zaki tsaya kina wasa da Allah? Allah abokin wasan ki ne? Ki je gida, kin san ke ajiza ne, tara ne baki ci goma ba. Wataƙila mu fita da nan ba za mu kai labari ba. Wataƙila ba za mu kai azumi ba, amma niyyar mu ta alkhairi Allah ya taimake mu akai. Ki je gida, ki je ki ce wani da mutunci da kima da daraja. Wani eh, na zo ne, Ramadan zai kama, wataƙila in kai, wataƙila ba za mu kai ba. Ina roƙonka, na san ni ajiza ne, a ƙasa nake nake, an yi abubuwa da dama. Ki ɗan yi shimfiɗa, Allah ya san na aure ka, ina son ka ne, kana so na, kaza kaza, ki dan gaya mishi abubuwa, gashi kana ƙoƙarin ciyar da mu halal, shayar da mu halal, mana sutura, wallahi kana ƙoƙari. Kai kaza, ki dan masa shimfiɗa, kar ya wani, kin san maza wani lokacin sai ya kafafa fa. Mun gane, kar ki bari ma ya kafafa, ki daure ki hakurin, ki samu ya amsa ya ce ya yafe miki. Dama kafin ki zo kin dan yi nafila ki kin gaya wa Allah, sai ki dan je sai ki gaya masa. Mun gane wannan? Sai ki dan faɗa ki ce eh gashi gashi gashi, sai ki roƙe shi. Ke ma za ki samu nutsuwa. Kishiyanki kar ki ji komai, in ta amsa, in bata amsa da iko Allah ma za ta amsa. Ki roƙe ta gafara. Ƙawarki, maƙotanki, classmates ɗinki, abokin kasuwancinki, ki tuna, ki je ki list wanda kika ga kin musu laifi, wanda kuma kike so su yafe, iyayenki suna da rai, whatever, ki roƙa gafara. Wannan ƙafafan Allah baya so. Allah baya son wannan ƙafafan. Ki amfani da watan Ramadan, kuma Ramadan za ta zo, don Allah abin da kike da shi, mata magabata gwalagwalai suke cirewa, ɗanyen gold, ba irin gold ɗin ma na yanzu ba, suke sadaka da shi don ɗaukaka karaman Allah. Amma Ramadan zai zo, maƙociyanki tana yunwa, kina cin sauyayyen kaji. Ramadan za ta zo a baki amana ki kai ƙauye ki kwanta a kai. Ramadan za ta zo shine za ki ɗauki Kur'ani kina ƙafafa kina riƙe a hannu a ganki bakin musulunta. Saboda girman Allah. Mu sani cewa wanda Allah ya zaɓa shine zai kai wannan wata na Ramadan. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya nuna mana wannan wata lafiya, Allah ya nuna mana shi cikin masu imani da tsoronsa. Muna ganewa, Allah ya fi mana kurakuranmu. Abinda muka faɗa daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa. Wanda ne kuskure ba da gangan ba ne, ƙarancin ilimi ne da kuskuren harshe. Kun san yau da ganda magana da sauri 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 sauri, abin sai a hankali. Kuma idan na faɗa wani abin da ya saba ma wata, ni ma ina roƙon ku ku yafe mun. Ni ma ina roƙon ku ku yafe mun, ba komai ba ne, dukkan ma'ajizai ne, tara ne ba mu cika goma ba. Rayuwar dai kawai nan gudu tare mu tsira tare ne. Da daɗi za mu zo in Allah subhanahu wataala ya sai ya ɗauki ranmu yau, mu waye gari mu tashi aljanna, mu ce a malama Juwairiya da kin tuna lokacin da kika zo masallacin mu, ce na tuna mana, mu ta wasa mu ta dariya. Allah ya nuna mana wannan lokaci. Dan Allah mu yi haƙuri, amanan yaya da aka ba mu, mu yi haƙuri mu riƙe wannan amana da aka ba mu. Muna ganewa, a ba mu wannan, mu riƙe wannan amana da Allah subhanahu wataala ya ba mu. Mu masa addu'a, bakin mu mu daina faɗan munanan kalamai akan mazajen mu. Abin da nake faɗa kullum, zaki ce wa mijinki cewa tsinanne, an jima kuma idan shedan yayi ya tafi, ki zo ki kwana da tsinanne, ki kwanta da tsinanne, ku yi mu'amala da tsinanne, ki ya faɗa tsinanne. Muna ganewa? Eh wallahi ta tsinanne, shege, kaza kaza, ki ta zagin shi. An zo an shirya kuma kin manta da kin yi wannan zagin. Kin zo kuma kun yi mu'amala da shi a wannan zagin kuma kin bata shi. Ke ba za ki masa addu'a ba, shiryan nan na Allah ne. Baki da wuta, baki da aljanna, ba ni da wuta, ba mu da aljanna, na Allah ne. Mu yi wa wayanda suka lalace, ƴaƴanmu masu sara suka, shaye-shaye, luwaɗi, maɗigo, zinace-zinace, mu musu addu'a Allah ya shirye su. Idan suka shiryu, al'umma ta shiryu. Muna ganewa, gwamnatin nan da mu zona muna cewa Tinubu yayi kaza, su ƙaura sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza. Mu roƙi Allah subhanahu wataala ya shirya mana su, ya tabbatar da su akan alkhairi, ya kare su ga sharri. Mu ne muke wahala a society. Sannan laifuffukan mu ma muna yi. Kin zage mijinki, kin zage yayanki, kin zage makota, kin yi gulman wannan ke, Allah zai barki ne? Allah ba zai bar mu ba. Saboda haka mu zamanto masu kaskanta da kai, muna gaya wa Allah subhanahu wataala, mu gyaru, Allah zai dafa mana. Mu koya wa 'ya'yanmu tarbiyya, su san darajar mutane, su san darajar iyayensu, makota, kima, darajar malamansu. Kuma dan Allah, malaman da suke ƙoƙari akan mu na boko, na addini, mu ji tsoron Allah akan su. Mu ji tsoron Allah kan waɗannan malamai da suke karantar da mu. Wallahi mu ji tsoron Allah. Ba cewa aka yi musu ma'asumai ne ba sa saba wa Allah ba, ba fa cewa aka yi haka ba. Mun gane wannan? Dole su kuskure, dole su daidai. Wallahi wani lokacin ma jarabawan malamai ya fi na kowa. Muna ganewa? Saboda haka abin da ya kamata mu gane, mu ji tsoron Allah kansu, mu taya su da addu'a. La malam wani an ce ya ci kuɗin masallaci.
Malam wani an ce yayi kaza. Inda kike bibiya kenan, bamba to bamba, ki ji malam wani yayi kaza. Yanzu me zaki ci riba a ce malaminki musulmi dan uwanki wanda yake riƙe da tutar la ilaha illallah, a ce yau ga abin da ya kuma ke ne aka samu gulma a bakin ki, me ina ribar sa? Ai ko yayi ma ke ne mai masa addu'a, ki rufa masa asiri, ba ki fito kina faɗa ba. Mun gane wannan? Allah ya dace da mu da alkhairi. Da wannan nake cewa idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Fasubhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Sai akwai tambayoyi ko aka ce salam mom, may Allah.